Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke karanta sunayen Allah wanda suka inganta, muna fassara su da Hausa da faɗin ma'anonansu da abin da suka ƙunsa wanda ya sa suka kasance mafi kyawun sunaye da kuma yadda ake bauta ma Allah da su. Wannan shine shiri na 26, kuma yau za mu yi magana game da sunan Allah Almannanu. Almannanu ɗaya daga cikin sunayen Allah ne wanda bai zo cikin Alƙur'ani da suna ba, amma ya zo cikin Alƙur'ani da aiki na Alman, Alman wanda za mu zo mu yi bayani. Amma ya zo cikin hadisi, ya zo cikin Musnad Imamu Ahmad da Sunan Abi Dawuda daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani ya yi addu'a, ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannanu badi'us samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya roƙi Allah da suna nai mafi girma wanda ya roƙai da shi yana karɓa. Kaga ya ce ma Allah almannanu badi'us samawati wal ardi dhul jalali wal ikram. Duk wannan sunaye ne da siffofi na Allah. Don haka almannanu yana nufin mai yawan kyauta, mai yawan bayarwa, wanda ya basuwa ɗazu ya basuwa yanzu. Almannanu yana nufin mai yawan kyauta wanda kyauta ta ba ta yankewa, ko da yaushe Allah cikin kyauta yake. Don shi Allah ya ce wa inna laka la ajran ghayru mamnun, kana da lada, inna laka la ajran ghayra mamnun, kana da lada wadda ba yankakka ba. Watan mamnun shine wanda yake amanni yanzu, amanni an jima, a basuwa, ko da yaushe Allah bayarwa yake yi. Allah yana bayarwa cikin zamanin almannanu, yana bayarwa tun kafin a roƙai. Misali yanzu mutane da tsuntsaye da aljannu da mala'iku babu wanda ya roƙi a halittai. Allah shi ya ga dama ya baka kyautar rayuwa. Allah shi ya ga dama ya baka kyautar lafiya. Allah shi ya ga dama ya baka kyautar baki da halshe da hanci, wa lisanan wa shafatain wa hadainahun najdain. Duk wa'annan abubuwa wanda kyauta ne daga almannanu wanda shi yake bai tun ba a roƙai ba. Sannan kuma an roƙai ya bayar, yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'an. Sannan kuma in ka shiga cikin damuwa kana buƙatar mai kuranye ma ya kuranye ma. Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Shi Allah kullum bayarwa yake, don shi yake almannan. In ka fahimci Allah almannanu ne, to mai hasada sai ya wahal da kai ne, mai hasada sai ya kashe kai ne. Domin Allah kullum bai yake. In Allah ya ba makwabcinka na gefen dama ka ji haushi, kafin ka gama jin haushi Allah ya ba makwabcinka na gefen hagu. In Allah ya ba dan uwanka yayanka ka ji haushi, kafin ka huce sai Allah ya ba ƙaninka. In Allah ya ba abokinka ka ji haushi, kafin ka huce Allah ya ba wani abokinka, wani wanda ka sani. Domin shi sakha'ul laili wan nahar, shi mai kyauta ne dare da rana, shine almannanu, mai yawan bayarwa. Allah tabaraka wa ta'ala shi yake bayarwa. Don haka ba a hasada wanda ya baiwa, domin shi yawan bai yake. Don shi wannan balarabin na ƙauye da ya fitsari a cikin masallaci, sai mutane suka mai tsawa cewa ya tashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi, an aiko ku ne masu bushara, ba aiko su ku masu ƙosar da mutane daga addini ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce mai wannan masallaci an yi shi ne domin bautar Allah da ambaton Allah da sallah, baya halatta a yi wannan fitsari da komai ciki. Da aka gama sallah sai ya ce Allahumma gfirli wa Muhammadan wala taghfir ahadan ba'dana. Ya Allah ka gafarta mini ni da Annabi Muhammadu, ka gafarta ma kowa bayan mu. Sai Annabi ya ce laqad hajjarta wasi'an, haƙiƙa ka katanganci wanda yalwa garai. Wata abinda inda Allah na baiwa na bayarwa ya wuce wanda za a baka kai kaɗai da Annabi Muhammadu. A'a, Allah yana ba kifaye, Allah yana ba tsuntsaye, Allah yana ba mutane, Allah yana ba aljannu, Allah yana ba mala'iku, Allah yana ba mumini, Allah yana ba kafiri, Allah yana ba na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Ko da yaushe Allah bai ya kai. Shine almannanu. Don shi Annabi ya ce mai ka katanganci wanda yake yalwa ta yawa gare ta. Don haka almannanu yana nuna mana mu daina hasada, mai da abin da Allah ya ba wani, cewa Allah dama shi ka bai, kuma ya alƙawalin almannanu Yatan ismul mubalaga ne, ala sigatul mubalaga, ala ce alfa'al kenan, mai yawan manni, manna ya munnu mannan mannan, mai yawan bayarwa. Muna roƙo Allah ya ci gaba da bamu alkhairai ne na duniya da lahira, don shi duk saboda zama ne almannan, duk wata ni'ima da muka samu, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, kowace ni'ima kuka samu daga Allah ce, domin daga Allah ne, domin Allah shine almannanu. A shirin mu na gaba za mu yi bayanin saboda zaman Allah almannanu, to ya hana ɗan adam ya zan almannanu. In kun tuna a shirukan mu na farko mun faɗi cewa akwai sunayen Allah da Allah yake so a yi wannan abin saboda tasirin su, akwai wanda Allah baya so a yi. Don haka almannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah baya son ɗan adam ya zan almannan, kamar yadda za mu faɗi a shiri na gaba. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.